Boko Haram: Muna cikin tashin hankali a Yobe, Mai Mala Buni. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a sashenmu na labarai da al'amuran yau da kullum. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai farin jini, ka daure ka danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun videos ɗinmu na gaba. Gwamnan jihar Yobe, Mai Mala Buni, ya ce suna cikin tsaka mai wuya sakamakon hare-haren Boko Haram da suka tada musu hankali tun ranar Juma'a makon da ya gabata. Mai Mala Buni ya ce sanin kowa ne halin da ake ciki a yankunan arewa maso gabashin Najeriya, sai dai hare-haren da suke gani a yanzu na tada hankula matuƙa kuma ya zama dole a ɗau mataki. A tattaunawarsa da BBC, gwamnan ya ce a baya komai ya yi sauƙi, amma a wannan lokaci abin ya tsananta, saboda ba a san dalilin mayaƙan ba, kuma zuwansu na wannan lokaci ya sha bamban da wanda aka saba gani a baya. Kalaman gwamnan na zuwa ne a daidai lokacin da ake yaɗa cewa ba a ji komai daga gare shi ba tunda mayaƙan suka fara afkawa garin suna kashe mutane da tilastawa ɗaruruwa tserewa. Ɗaruruwan mutanen sun ce suna tserewa ne saboda gudun kar a ritsa da su a musayar wutan da ake yi tsakanin sojojin Najeriya da mayaƙan na Boko Haram. Ko da yake akwai masu cewa da dama sun mutu, sai dai gwamnan ya shaidawa BBC cewa ba a zaune yake ba a lokacin zantawarmu da shi, yana mai tabbatar da tattaunawar da hafsoshin tsaro a Abuja domin lalubar mafita. Ya ce da dama mayaƙan sukan shigo jifa-jifa su wawushi kayan abinci da dukiya, sai dai a wannan lokaci har kwana suka yi a cikin gari. Mutanen garin sun shiga damuwa da yanayi na tashin hankali. Wannan dalilin ne ya tilastawa wasu tserewa domin neman mafita a garuruwa mabambanta. Ina tattaunawa da babban hafsin sojan Najeriya domin neman hanyoyin da daƙile mayaƙan, kuma yanzu haka garin ya dawo ƙarƙashin jami'an tsaro, in ji Mai Mala Buni. Amma gwamnan ya nuna damuwarsa matuƙa, inda yake cewa su a matakin jihar suna iya ƙoƙari domin ganin an samu sauƙi wannan al'amari. Yayin da wata majiya ta daban kuma ke cewa an kashe wasu sojoji har an yi awon gaba da kayan aikinsu. Sai dai duk ƙoƙarina na ji daga bakin kakakin rundunar sojin Najeriya, Birgediya Janar Muhammad Yarima, abin ya ci tura. Matsalar tsaro dai a Najeriya na sake rincaɓewa, abin da ya sanya masu sharhi ke fargaba makomar ƙasar nan gaba, musamman zargin da ake cewa sojojin ƙasar na fuskantar ƙarancin makaman yaƙi da mayaƙan da ke dagula lamarin tsaro a ƙasar. A baya-bayan nan ne da ƙungiyar Boko Haram ta zafafa hare-harenta a Gaidam da wasu garuruwan arewa maso gabashin Najeriya. Daga cikin waɗanda fafatawar ranar Juma'a ta ritsa da su, har da wata mata da ta mutu sanadin wani makamin roka da aka harba a gidan sarakunan surukanta inda ta je ziyara a Gaidam. Majiyoyin sun ce mayaƙan sun kama fasa shaguna da dama, kana suka yi awon gaba da kayan abinci mai yawa. Haka zalika an fafata tsakanin 'yan Boko Haram da sojoji a garin maimakon na jihar Borno mai maƙwabtaka. Har wasu rahotanni na cewa harin ya ritsa da wasu sojoji. Jaridar intanet ta PR Najeriya ta rawaito cewa sojojin sun kashe hanzarin 'yan Boko Haram ɗin da suka kai harin a maimakon ta hanyar yi musu lugudan wuta da ta ƙasa da ta sama. Allah ya kawo mana ƙarshen lamarin, ya kawo mana zaman lafiya a arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Duka duka kuma da haka muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu. Sai ku tare mu a labaranmu na gaba domin jin mu da wasu ɗauke da wasu labaran na daban.
Ni da na gabatar nake ce da ku kusance cikin ƙoshin lafiya, sai an jima.